Ɗaliban makarantar sakandaren gwamnati ta Jibiya da ke jihar Katsina, waɗanda suka kammala karatu a shekarar 2012, sun gudanar da taro karo na uku domin ƙarfafa zumunci da ƙaunar juna. Tun farkon buɗe taron da addu'a, ɗaya daga cikin tsofaffin ɗaliban, Malam Zahara, ya gabatar da taƙaitacciyar nasiha kan muhimmancin sada zumunci.
Kuma ita zumunta, mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innar rahima shajaratun minar rahman. Ita zumunta wani yankin suna ne daga Allah maɗaukakin sarki. Man wasalaki wasaltahu wa man qada'aki qada'atahu. Annabi yake cewa wanda duk ya sada zumunta, Allah maɗaukakin sarki zai sada shi da rahamar shi. Wanda kuma duk ya yanke zumunta, Allah maɗaukakin sarki zai yanke mashi rahamarsa. Saboda haka, tunda mun zo wuri domin kwaɗayin mu gana da 'yan uwanmu, abokanan karatunmu, waɗanda muka yi shekara da shekaru ma ba mu ga wasu ba, to don Allah mu saurara.
Baƙo na musamman a wajen taron, wanda ɗaya ne daga cikin malaman da suka yaye ɗaliban a shekarar 2012, Malam Sani Saminu, ya bayyana farin cikinsa bisa yadda tsofaffin ɗaliban suka shirya taron na sada zumunci.
Zumunci wani abu ne wanda yana da matuƙar girma da matsayi, ba a al'ada ko a zamantakewa ba, a musulunci ma. A zumunci wani abu ne mai girman gaske wanda yana ɗaya daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala, zumunci. Saboda Allah yana cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ku yaɗa zumunci a tsakankaninku. Zumunci igiya ta ce. A hadisul kursi ne, in fact, I mean, ya ce wanda ya sada shi, Allah subhanahu wata'ala ya ce zan sada shi nima zuwa aljanna ko da alkhairai. Haka kuma wanda ya yanke zumunci, to nima zan yanke shi daga rahamata. So hadisul kursi ne. Allah Ubangiji yana umurtar mu da mu ƙarfafa yin zumunci. Wannan kuma gashi, alhamdulillahi, wasu huskokin nikan gansu cikin gari, wasu kuma akan daɗe ban gansu ba, wasu ma ƙila kusan tun shekarar da aka yi graduating, 12 ne ko 13, 2012. Akwai huskokin da tun 2012 rabona da in gansu nan wurin. Wasu na manta su, wasu kuma zan iya tunawa ko da ba riƙe suna ba. In na ga huskar zan iya cewa eh, na san wannan huskar, amma ban iya tuna ina ne actual inda na santa. So wannan zumuncin da aka yi, gani na sake haɗuwa tare da ku kamar wancan lokacin idan mun haɗa ajin Turanci muna kila phonetics and phonology ko oral English. So kamar haka nake kallon fuskokin nan, maza da mata. So lalle zumunci a riƙe shi da kyau. Ina kira gare ku da wannan zumuncin a ƙarfafa shi, ba iya kawai sai sallah sallah ba, a'a, ku samar da wasu platform wanda za ku riƙa yaɗa zumunci ga junanku, musamman idan wani abun alhini ya samu, abun jimami, a je a taya wannan ɗan uwa ko wannan 'yar uwa jimami da alhinin cewa abin kan abin da ya same shi. Idan kuma abin murna ne ya samu, aure, haihuwa ko wani ci gaba na rayuwa, so shi ma kuma a yi ƙoƙari a riƙa sadar da irin wannan zumunta ɗin.
Duk a cikin jawabin na Malam Sani Saminu, ya kuma zaburar da tsofaffin ɗaliban akan mahimmancin neman ilimi.
Lalle ilimi wani abu ne mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'ilmu yu'la la ya'lu alaihi. Ilimi sama yake, babu wani abu sama da ilimi. To saboda haka duk inda aka je aka dawo, to za ka gani cewa ilimi shine kan gaba. So waɗanda suke bisa turban nan ta ilimi, so a riƙe. Muna fata mu wayi gari a ce cikin kunan muna da professors, muna da doctors, muna da masu masters, muna da graduates a ɓangarora daban-daban, engineers, medical doctors, da ma kowane fanni. So muna maku fatar Allah ya kaddara a cikin wannan set naku, nan da wasu 'yan shekaru kaɗan, a ce wasu manya-manyan 'yan kasuwa ne, Zo dai garinmu garin smuggle ne, so a ce wa'annan su ne shugabannin fito na ɓangaren dabino, ɓangaren aya, ɓangaren shinkafa, ɓangaren tourist da shauransu. A samu manya-manyan 'yan kasuwa cikin ku waɗanda kuma suka riƙe harkar ilimi. So kada a takaita karatu ga diploma, NCE ko digiri. Ba su yi yanzu wa'annan karatuttuka. Waɗanda suka yi NCE, a koma a je a yi digiri. Wanda suka yi digiri, a koma a je a yi masters. Masu masters, kada a dakata, a tafi a yi PhD. So wannan muna fatar a cikin wannan tarukan a ce waɗannan zarata ne 'yan Jibiya, ɗaliban Government Day Secondary School 2012 candidates. Muna da engineers kaza, muna da professors kaza, muna da medical doctors kaza, muna da manya-manyan 'yan kasuwa ta ɓangare kaza da sauransu.
Da yake jawabi, shugaban ƙungiyar ta tsofaffin ɗaliban na shekarar 2012, Malam Ibrahim Siniya, ya bayyana wasu daga cikin manyan nasarorin da ƙungiyar ta samu.
Shekara 10 da gama makarantar mu, ba mu samu damar irin wannan haɗuwa ba. Wannan kuma ba ƙaramar abu ne mai muhimmanci ba. Yanzu a ga wancan ka daɗe, ka shekara 2 ban gan shi ba, ka shekara 3 ban gan shi ba, wani kuma ka gan shi amma baka san cewa mate ɗinka bane, ko kuma ka san shi ka manta shi. Akwai yau wancan science ya gama, wancan art 1 ya gama, wancan art 2 ya gama, wancan art 3 ya gama, duk da sauransu. To amma dalilin wannan haɗuwa da aka yi, Allah ya sa yanzu muna iya gane junanmu. A su zan iya cewa ba 70% ba, 80% na abokanmu, insha Allah za mu iya gane su a duk inda muka haɗu da su. Lokutan baya muna ta yin abu, za a gan shi off head. Wata sa'i za mu yi abu wanda mutane za su gaba daidai ba ne. To at least ya kamata a yi mana uzuri, saboda abun kawai kamar saman kai muke yin shi, saboda babu tsare-tsare on the ground. Amma yanzu an haɗa constitution wanda dalilin wannan kwamiti da kuka ba da na riƙon ƙwarya, an haɗa constitution wanda shine zai jagoranci wannan tafiya in Allah so ya yarda. Da wannan constitution din za mu riƙa bi tsarin da ke akwai cikin constitution, sai dai yan gyare-gyare za a riƙa mashi daga wannan sai wannan. Duk wanda za su zo su jagoranci wannan tafiya daga mu, insha Allah ba za a ƙara samun wannan baraka ba. Kuma barakokin da ake samu ƙarƙashin mu, da Allah ayi haƙuri, wannan ajizanci ne ɗan adam. Insha Allah zuwa gaba za a ƙara samun irin wannan abu in Allah ya so.
Babban sakataren ƙungiyar, Mustapha Dalha, da mataimakinsa Ɗahiru Ibrahim sun gabatar da wani sabon kundin tsarin mulki na ƙungiyar wanda zai taimaka wajen gudanar da aikace-aikace a kan tsari. Taron na tsofaffin ɗaliban makarantar sakandaren gwamnati ta Jibiya wanda suka kammala karatu a shekarar 2012, wanda ya gudana karo na uku domin ƙarfafa zumunci da ƙaunar juna, ya gudana a harabar makarantar da ke garin Jibiya a ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina. Daga jihar Katsina, Abdulrazak Ahmad Jibiya a Najeriya.